Sai ya ce wa yufsiduna fil ard, sannan suna yin barna a ban ƙasa. Malamai sun ce alfasadu fil ard iri biyu ne, akwai alfasadul hissi, akwai alfasad alma'anawi. Alfasadul hissi shine wato mutum ya zama cewa ya lalata addinin Allah. An yaɗa shirka, an yaɗa zina, an yaɗa maɗigo, kamar yadda yanzu wato akwai ƙasashen da wani ya bugo min waya ke tambaya ta cewa zai je wata ƙasa amma ana samun biza da wuri idan mutum ya ce shi ɗan luwaɗi ne. Sai ka ce ƙasar ku ne ba a yi, shi ne ka gudo. Shi yau mutum yana son je can yayi. To yanda na sai ƙungiyar su shige gaba su je su ta yaƙi sai an ba mutum biza, sai an ba shi biza. To kaga wannan alfasadul hissi, namiji an ce ya koma mace, mace an ce ta koma namiji, namiji ya auri namiji, mace ta auri mace. Bayan an lalata jinsin kuma aka haɗa jinsin, sannan kuma aka ba mutum dama ko me yake so yayyayi. Wannan shi ake kira alfasadul hissi. Kaga addinin Allah an yi kace-kace da dokokin Allah. To sannan kuma alfasadul ma'anawi shine wato a lalata komai, komai mai kyau, halaye, ɗabi'o'i, a daina gaskiya, a daina amana, a daina cika alkawari, a daina waɗannan abubuwan da guda huɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ana yin su akwai munafunci. Arba'u man kunna fihi kana munafiqan khalisan, wa man kana fi khaslatun minhunna kana fi khaslatun minan nifaqi hatta yada'aha. Idza haddasa kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza atumina khana, wa idza ahada gadara. Waɗannan halaye munana guda huɗu lokacin da suka fantsama a tsakaninmu, ba ma cika alkawari, ba ma gaskiya, ba ma riƙe amana, ba yaudara da yawan rigingimu sun yawa, to an riga an ɓata ƙasa.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.